So gabatar da jami'in alhazai na ƙasa wanda ya san wannan waje sosai, kuma na tabbatar zai yi bayani kamar da ya kamata, shine Alhaji Salisu Gaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a madadina da hukumar alhazai ta ƙasa nake so in ba da jawabi abin da ya shafi camp wanda ni nake zaune a hukumar alhazai ta ƙasa kimanin shekara 25. Mai girma gwamna, kamar yadda Darakta General ya faɗi, kafin ya zama Darakta General, lokacin yana Executive Secretary, ya san a nan ɓangaren muna da gidaje guda 130. 130. Muna da masallaci wanda ake sallar Juma'a. Bayan wannan muna da makarantun Islamiyu har guda biyu. To, ana cikin wannan, Allah da ikonsa tsohuwar gwamnati da ta tafi ta miƙa sammaci ga kowane ɗaya daga gida.
Amma ciyaman ɗinmu ba irin Ganduje ba ne ba.
A cikin sammacin da ta nuna, alƙalan da aka kai sun nemi gwamnatin jihar Kano da tabbatar musu da takardar ta nuna shaidar cewar wannan fili, wannan gidaje mallakin jiha ne. Ana cikin haka ba a ci gaba da shari'a ba, rana ɗaya, rana irin ce Juma'a, da misalin ƙarfe 8 aka zo aka ba da quick notice na awa 24. Awa 24 nan, safiya tana yi Asabar, daga DSS zuwa police zuwa jami'an tsaro, za a sami kimanin mutum 500 a cikin camp. Kana cikin gidanka, ko dai ka fita ko a fito da kayanka a watsar, ka san yadda za ka yi. Daga baya aka zo aka rushe gidaje gaba ɗaya, aka ebe dukkan kayayyakin gidaje. Da bayan an rushe, gwamnatin tarayya ta zo ƙarƙashin jagorancin Controller General da hukumar gidaje ta ƙasa. An zo an yi marking nan filin da nan gaba ɗaya da kuma can inda site ɗin yake a matsayin mallakin gwamnatin tarayya ne. Sannan ko yanzu aka zaga za ga inda court order take a rubuce. Suka zo suka sa fenti, baƙin fenti suka shafa. Daga nan suka fitar da fulotai, aka rinka sai da su miliyan 15, 12 da miliyan 9. Wannan hanyar, mai girma gwamna, da kake ganin ta. Wannan hanyar da kake ganin ta ita ce hanyar da in an ɗauko kayan alhazai, trailer take shigowa ta nan. Kace banɗaki guda 12 ne, ya za a yi? Babu inda za a je a yi alwala. Akwai wuraren alwala da aka yi providing na idan an yi screening alhazai suke zama. Akwai na maza da aka yi su, akwai na maza da aka yi su kan famfuna ne guda 15, duka su ma an cire su. Akwai na mata da aka yi a nan side da toilet ɗinsu, duka yanzu magana da ke maka ba sa aiki. Ga halin da ake ciki na ruwan sama. Wannan rumfuna da kake gani, Your Excellency, dukkan su zuba suke yi. Dukkan rumfunan suna zuba ne. Yanzu haka in aka kawo kayan alhazai ga cikin damunan nan, ba yadda za a yi, sai dai su jike. To muna roƙon mai girma gwamna ya yi duba wannan kuka namu na al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Don wannan camp ɗin ba iya mutanen Kano ne suke tashi ba. Za ka ga waɗansu 'yan wasu jihar masu zo sun biya a Kano. To amma yanzu halin da ake ciki yau, an ce an tashi daga alhazai sun tafi, wajen dawowa to inda za a ajiye kayan alhazai shine tashi hankali. Don yanzu dai babu hanyar da za ta shigo.
Ba gurin parking. Sun siyar, ka gaya musu gaskiya.
Your Excellency.
Daga wa'yanda ta naɗa a cikin transition committee, wanda ne na jagoranci sub committee na Hajj Camp da kasuwar Kurmi. Kuma dukkanin wannan bayanan A ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗina Sagagi. Kuma dukkanin wannan bayanan da duk bayani, ranka ya daɗe, duka na rubuta shi, duka na rubuta shi, duka na rubuta wayannan bayanan. Duba da wajen nan da aka siyar, inda ba hanyar da za a zo a shigo, duba da inda alhazai za su je su parking, ko da ma inda alhazai za su je su parking a gaba, duka babu, an siyar da su. Sannan kuma akwai babban matsala da take cikin kasuwan nan. Kasuwan nan, mai girma gwamna, an naɗa an kafa ta ne saboda alhazai. So dukkanin 'yan kasuwar da suke cikin Hajj Camp an tashe su, an siyar da wannan wajen. An siyar da wannan wajen. Wajen yana waje, wanda ya daɗe, za mu fita duk zan nuna maka. Hatta inda za a zo a yi parking, alhazai in sun zo su yi parking, su ma gaba ɗaya an haɗa kai. Last week na zo na tarar an saka ƙarafuna, ba inda za a yi parking a wajen. Kuma duka a cikin sub committee na shigar da wannan bayanai a kai. Saboda haka muna neman mai girma gwamna, wannan Hajj Camp ba wai magana Kano State ake baran kai daɗe, magana ce ta North West gaba ɗaya. Dukkanin alhazai, ko jirgin ƙarshe aka zo, alhazai suka rage, camp ake zuwa a tashi. Saboda haka hatta inda mota za ta yi parking mutum babu shi, wannan waje an siyar, an tashi 'yan kasuwa, inda za a yi parking duka an siyar. Kuma duk na saka a cikin sub committee na yi bayani. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon zuwa wannan guri, kuma guri wanda muke gani guri ne mai albarka. Wannan guri da muka zo a yau shine Hajj Camp. Hajj Camp shine inda yake matattarar alhazai yayin da za su tafi ƙasa mai tsarki domin yin aikin hajji. Kuma shine waje wanda in alhazai sun dawo ake saukarsu, su jira kayansu su zo, sannan kuma a sallame su su ɗau kayayyaki su tafi gida. Da yawa daga cikin alhazai sukan zo camp tun kafin a kirawo su a ce ga lokacin da za su tashi. Saboda haka idan sun zo, wasu sukan yi kwanaki da yawa a wannan guri. Kuma ko ni na sani a baya, sanda muke shigowa wannan guri, mun san akwai gidaje wanda ake saukar alhazai waɗanda jirginsu bai sauka ba ko lokacin tashinsu bai ba. Na san akwai katafaren masallaci a wannan guri. Wannan masallaci a wannan lokaci, a nan al'ummar musulmi da za su tafi ko suke nan suke sallah, maza da mata. Na san akwai guraren cin abinci wanda alhaji zai zo ya sai abinci ko kafin ya tafi ko bayan ya sauka. Na san akwai ruwan sha a wannan guri a wannan lokaci. Kuma na san lokacin da in ka shigo nan haske kawai da za ka gani na fitila abin gwanin sha'awa. Yau gashi na shigo wannan guri domin saura 'yan kwanaki kaɗan alhazanmu na jihar Kano su fara tashi zuwa ƙasa mai albarka. Ban san haka wannan guri yake ba, amma dai zuciyata ta kasa zama lafiya saboda tunanin da nake cewa na tabbata wannan guri yana cikin wani hali na lahaula wala quwwata. Ga shi Allah ya kawo mu Shugabannin hukuma ta aikin alhazai sun kawo mu wannan guri domin mu gane wa idon. Kuma labarin da suka gaya mana da abin da muka gani a wannan guri abu ne mara daɗi. Na shigo na ga guri kamar workshop, kamar warehouse, amma warehouse ɗin ma babu murfi. Waya nan yanzu alhazanmu za su zauna. Idan an yi ruwa, kamar yadda shugaban hukumar ya faɗa, sai dai su jike. Idan ana feshi, sai dai ya jika su. Kuna ji a wannan guri gidaje gidaje 130 ne a baya. Ban ɗakuna 65. A yau ba su da ban ɗaki 15 a wannan gurin. Gidajen nan kuna ji an rushe su gaba ɗaya. Ga wasu can ma da nake gani, tsohon gini mai tarihi, an ce duk an sai da shi. Wannan rashin kishi ne, rashin imani ne, kuma zalunci ne na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano. Ban ji daɗin abin da na gani ba. Kuma inda a ce mun hau mulki wata ɗaya kafin soma ɗaukan alhazai, da sai mun dawo da wannan guri yanda yake aƙalla. Babbar damuwa ta a yanzu, bai fi kwana 3 ba a fara ɗaukan alhazai. Amma duk da haka, ina yi muku alkawarin a cikin waɗannan kwanaki za mu iya ƙoƙari mu ga cewa mun samar da abubuwan da ya kamata a samu gwargwadon ƙarfi domin mu rage ma alhazai wahalhalun da za su shiga in Allah ya yarda. Don irin wannan da zai ɗebi dubban mutane babu ruwa, ko rijiyar burtsatse guda ɗaya tuƙa-tuƙa a ce a nan gurin babu ita. Ta ina mutane, dubban mutane za su samu? Ballantana a maganar wanka, maganar alwala, maganar sha da sauran abubuwa. Na gaya wa Chief of Staff duk a rubuta mana waɗannan matsaloli, za mu koma gida mu tabbatar in Allah ya yarda ofis, in Allah ya yarda mu ga abin da za mu iya yi, kuma hukumar ta ta yi ƙoƙari a daren yau ta kawo mana shi a rubuce, mu ga menene za mu yi cikin me daga gobe za mu fara domin mu sauƙaƙa musu. Ina so in gaya wa al'umma, musamman masu kasuwanci a wannan kan na Hajj. Na fi shekara 2 ina jin koke-kokensu na zaluncin da aka yi a wannan guri. A wannan lokaci da yawa ba su gane ba, ba mu da gwamnati, saboda haka ba abin da za mu iya yi. Da ma gwamnatin mu ce, da mun iya magana. To ba gwamnatin mu ba ce, domin gwamnatin Kwankwasiyya ba azzaluma ba ce. Wannan zalunci da aka yi a wannan guri, wannan fili na hukuma ne, kuma babu wanda ya isa ya taɓa filin hukuma ya tsira da shi, bai isa ba, kowane ne shi. Wannan guri da yake da gini Na gidaje 130 da ake saukar alhazai, da banɗakuna 65, da masallaci da islamiyya, da store-store da asibiti, da aka zo aka kawo katafila ta rushe waɗannan, aka je aka ba wa mutanen da ake so na gida. To dama a ranar da aka rantsar da ni, na faɗa cewa na rushe duk wani gini da aka yi, na dakatar da shi.
Allah ya ƙara ma adalci. Allah ya ƙara ma adalci.
Saboda haka duk wanda yake gini
Magajin Kwankwaso.
Muna gaya masa ya gaggauta dakatawa da wannan gini. In kuma bai dakata ba, to duk abin da ya same shi ko ya same ta, su suka ji. Babu shakka ba za mu bar azzalumai su dinga zagaye Kano suna kwashe dukiyoyin talakawa ba. Mu an zaɓe mu ne domin mu zo mu muku aiki, kuma aiki za mu yi ba sata ba. Muna gode muku ƙwarai, muna yi alhazanmu da za su fara tashi fatan alheri. Muna addu'a Allah ya kai mu ranar da za mu zo
Allah ya raba ka da maƙiyinka.
mu taya su, mu raka su filin jirgin sama, mu yi musu bye bye, mu yi musu addu'a. Ina so mu gaya muku wannan aikin hajji da za a yi, waccan gwamnati da ta shuɗe ta yi saurin zuwa ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia, ta yi gaggawa ta kama gidaje, ta yi gaggawa ta sami masu yin abinci, wanda mu da aka rantsar ko kwana 7 ba mu ba. Wato abin da suke nufi, kada mu zo mu yi muku ayyuka na alheri, kada mu zo mu zaɓuɓɓo muku gidaje na kusa da ɗakin Allah, kada mu zo mu sama muku wanda za su yi muku abinci mai kyau a ƙasa mai tsarki. To in Allah ya yarda,
Abba, Allah ya taimake ka.
In Allah ya yarda, za mu tabbatar da cewa za mu tabbatar duk abin da za a yi, za a yi domin a kare mutuncin alhazanmu. Amma ina so su sani, in sun je ƙasa mai tsarki, to inda aka sama musu matsugunin zama, waɗancan azzaluman ne suka sama musu. Babu abin da za a iya yi a yanzu, amma su yi managing. Daga shekara mai zuwa za a ga canji wajen sama wa alhazai mazan suna. Daga shekara mai zuwa, in Allah ya yarda, za a ga yadda za a yi a sama musu abinci mai kyau. Kuma ko a yanzu mun ba da umarni cewa hukumar alhazai ta tabbatar an yi abincin da ya kamata yi wa al'ummarmu, alhazan su ci a ƙasa mai tsarki. Idan aka samu akasin haka, to babu shakka mu hukumar alhazai za mu riƙe. Duk abin da hukumar alhazai za ta yi, sabuwar hukumar alhazai, to ta tabbatar ta yi domin ta kyautata wa alhazai. Shi kansa shugaban wannan hukuma ya sanar da mu cewa kujeru-kujeru da aka ba wa al'ummar jihar Kano domin masu halin su samu su tafi, duk an sai da wannan kujeru. An karɓi kuɗaɗe an saka a aljihu. To muna bin diddigi, kuma duk mutumin da muka samu da yin wannan zalunci, In Allah ya yarda, za mu hukunta shi daidai da abin da yi. Zan zagaya wancan guri kuma zan gani, kuma kamar yadda na faɗa, duk wanda yake aiki a wannan na ba da umarni ya dakata. In bai dakata ba kuma, shi da hukuma. Na gode, salamu alaikum.